Rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da dare, da fatan mun yini lafiya, kuna cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu a wannan dare zan yi muku karatu akan yadda za ku ringa samun $10, $20 a DEX Screener ba tare da kun yi loss ɗin kuɗin ku ba. Abinda nake buƙata da ku shine ku danna mana alamar ƙararrawa yacce da mun sa sabbin bidiyo za su ringa riskar ku. Sannan kuma a comment sections akwai link na WhatsApp group ɗinmu da Telegram da channels ɗinmu inda nake zama active domin ansa tambayoyin masu sauraro na. Yanzu idan muka shiga cikin Chrome, abinda za mu fara shine searching ɗin, sai mu sa www DEX sai mu sa DEX Screener. Yawwa, gashi nan ma da yake ni ina cikin app ɗin DEX Screener, DEX Screener ya riga ya buɗe. Idan kuma bai buɗe ba, sai mu zo mu sa www DEX Screener. Ok, ga ma site ɗin DEX Screener ya buɗe, amma kuma me mun riga da mun yi close. To a nan ne za mu saita filter, za mu saita filter domin mu nemi tokens masu inganci, masu kyau, wanda me za mu gano yacca za mu iya neman daga $20 zuwa $10 zuwa $5 zuwa $6 zuwa $7. Ya yi depending da risk management ɗinka, ya yi depending da strategies ɗinka. Yawwa, saboda shi wannan strategies ɗin ya yi depending da risk management ɗinka da kuma me da kuma tsarinka. Saboda gaba ɗaya shi decentralized exchange trading yana depending ne da me, da risk management ɗinka. Saboda ba wai a ce ka iya analysis ba shikenan ka gama. Akwai wasu key abubuwa, key factors da ya kamata a ce mutum ya riga da ya san su, wanda suna da matuƙar muhimmanci, suna da matuƙar muhimmanci a shi wannan trade ɗin. To ga site ɗin yana ɗan wahalar buɗewa saboda me, akwai problems na security check. Sai yayi verifying ɗin mutum ba robot bane ba da shauransu. Yawwa, yanzu bara mu yi wannan dabarar, sai mu samu sai mu taɓa nan gurin, sai mu dawo da shi DEX Screener. To a nan ne za mu saita filter domin mu duba tokens ɗin. Yawwa, ga shi mun dawo da shi. To a nan ne za mu saita filter domin mu duba tokens ɗin da za mu iya samun wa'innan damammakin. To abin da za mu yi shine sai mu zo nan gurin da aka sa explore, sai mu maida shi ya zamana iya Sol blockchain, sai mu maida shi ya zamana iya Sol blockchain. Wanda Sol blockchain ɗin, DEX ɗin da tafi volume ita ce DEX ɗin PumpSwap. To ga ta nan, sai mu zo sai mu taɓa DEX ɗin PumpSwap. Idan muka taɓa ɗin PumpSwap, to shine za a ɗebo mana duka wasu tokens wanda suke duka suke kan PumpSwap. To yanzu ga shi, sai mu ce to abin da za mu yi, sai mu jawo haka, sai mu duba new pairs, wato sababbin tokens. Idan aka ce new pairs, ana nufin ko dai tokens wanda suke sababbi can, ko kuma tokens wanda suka fara daga awa 14, awa 3, awa 1. To a nan gurin abin da za mu kalla, za mu ɗauki tokens wanda yake misali market cap ɗin shi ya fara daga irin $100,000, kun gane, $100,000, ko kuma me daga $100,000. Za mu fara, za mu ce to bara mu ɗauki tokens wanda market cap ɗin shi ya fara daga $100,000, kun gane. To yanzu misali sai mu ce to abin da za mu yi, sai mu ɗauki tokens wanda yake ya fara daga $100,000. Yawwa, to yanzu kamar wannan auto ɗin, sai mu ce to bara mu ɗauki auto ɗin nan.
Kun gane? To yanzu ga Auto mun riga da mun kalle shi. Abin da za mu fara kalla shine abin da ake kira da profiles, wato website, Twitter handles, Telegram. Sai kuma mu kalli volume, sai market cap, sai liquidity lock ko sai kuma me pump fun, pump swap. Kun gane? Sannan sai kuma menene abu na biyu? Abu na biyu, sai mu taho nan ƙasa bacin duk mun duba wannan abun, shine me? To kun ga wannan babu cikakken bayani da za mu iya ganin. Ok, ga shi nan, yawwa, kun gani nan gurin wannan rubutun, wato a nan gurin narrative kenan. Shine dalilin da yasa aka ƙirƙiri wannan tokens ɗin, saboda wannan dalilin da kuke gani yana taka rawar gani, shine zai nuna maka tokens ɗin za a daɗe ana yi da shi ko kuma ba za a daɗe da shi. Kun ga sai aka ce "The derivative layer for decentralized compute on Solana hedge volatility." Wannan abun da kuke gani an yi amfani da DeFi dApps, wato DeFi narrative, decentralized finance narrative, wato applications da ake ginawa akan blockchain, ko dai a ringa kulle liquidity ko a ringa. To shi wannan wai DEX ce, Auton AI DEX ce da aka gina ta akan Solana blockchain, wanda yana daga cikin narrative. To bacin ka duba nan, sai abin da za ka yi, sai ka zo nan gurin chart, sai ka duba chart ɗin shi, saboda za ka gane wane kalar chart ne, sai ka mai da shi 15 minute time frame. To kun ga chart ɗin wannan tokens ɗin ya kai $240, amma yanzu ga shi yana dala 80,000 da wani abu. Hakan is good. Sai ka ce to kuma sannan yana da chart wanda yake organic chart ne, akwai guraren da za ka nemi entry. Kun gane? To bacin ka duba wannan, sai ka zo nan wajen transactions. Wajen transactions, babban abin da aka duba a wajen transactions, yanayin yacce kuɗi yake hawa kan wannan tokens ɗin. Ya zamana misali kai tokens ɗin da kake so, idan kana son fast execution, kana so ka yi trade da wuri ka tafi, to ka samu wanda transactions ake shiga shi in second, saboda in second shine yake nuna mai sharp sharp liquidity yana taruwa kuma sharp sharp zai tashi. Sai wani abu shine nan, yawan kuɗin da ake sawa, shi kuma shine liquidity. Yawan nauyin kuɗin da ake sawa shine yake tashin tokens. Idan misali ka zo nan kana dubawa, a ce lokacin kasuwa tana da volume ne, sai ka ga $200, 300, 400 ana sawa kuma bai tashi ba, to hakan yana nufin ana jibga masa liquidity wanda hakan zai iya tashi. Sai kuma abin da kai observing, wallet ɗin da suke siyan na $200 nan, 300, kalar wa'innan wallet ɗin ne, to hakan yayi. Sai ka ce to wannan tunda kalar wa'innan wallet ɗin ne suke siya, hakan yayi, saboda wa'innan su ne sababbin new investors. To sai abin da aka yi, sai ka jawo nan wajen holders. Wajen holders sai ka tabbatar babu wallet da take riƙe da above three. Kaga nan eight three three, duk three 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 three. To bacin duk ka duba wannan abubuwan, sai kuma me? Sai ka dawo wajen abin da ake buƙata ka duba a nan kenan. Sai ka dawo wajen nan gurin da aka sa Twitter. Idan ka taho Twitter, a nan ne za ka ga wani kalar handles ne, handle ɗin CTO ne, wanda kai ma za ka iya join, duk da dai majority na wannan kalar tokens ɗin ba handle ɗin CTO ne da su ba. Kun gani? Saboda an ce "This is a derivative layer for decentralized compute." An yi amfani da DeFi, sannan kuma mai duk da sabon tokens ne, yana da ɗan community, babu laifi. To sai ka duba, abin da za ka fara dubawa shine a nan gurin wannan ɗin, ka ga yayi daidai da na tokens ɗin. Sai kuma ka duba ka ga suna yin update akai akai. Kun ga 2 hours, 8 hours. Ana so ku gani suna update akai akai, saboda me? Kar ka je project ya mutu idan ba sa update akai akai. To bacin ka duba ka ga suna update akai akai, abin da za ka yi, sai ka kwafi address ɗin nan. Idan ka kwafi address ɗin nan, idan ka kwafi address ɗin, gashi haka misali ka kwafa, ko kuma ka taho nan gurin ka kwafa. Bacin ka kwafi address ɗin, sai ka tafi cikin Solscanner. Idan ka tafi cikin Solscanner, abin da za ka duba masu muhimmanci shine bundles nawa ne a kai, bundles nawa ne a kai. Sannan kuma bacin bundles ɗin da yake kai, snipers percentage nawa suke riƙe da shi. Sannan kuma wane kalar tokens ne, irin tokens ɗin nan ne da dev yayi bundles ɗin percentage mai yawa, ko kuma me tokens ne wanda me yake da fake holders. To idan tokens ne da yake da dev yayi bundles ɗin percentage mai yawa, sai ka rabu da shi, saboda scam ne, zai iya ja maka matsala ka yi loss ɗin kuɗinka. Idan kuma tokens ne wanda yake da fake holders da yawa, to.
To shi ma sai ka rabu da shi, saboda zai iya ja maka asarar kuɗinka. Idan kuma tokens ne wanda yake da bundles 2%, 3%, babu damuwa, ba zai ja maka kai loss ɗin kuɗinka ba, muddin ka shiga a entry da yake da kyau kuma kuɗi yana hawa. Tom, sai kuma wajen risk management ko kuma mai wajen money management, kuɗi nawa za ka iya sa masa? Za dai ka iya ka sa kuɗi mai yawa domin ka nemi 25% ko ka nemi 30%. Za kuma ka iya sa kuɗi domin ka nemi 1x zuwa 160, wani abu ka fita. Tabbas idan kuɗi yana kansa hawa kansa kuma za ka samu. Sai kuma me, yaya za ka yi risking na capital ɗin da ka sa? Sai ka ce misali idan ka shiga kamar da dala 20, idan aka taɓa maka dala 20, aka taɓa maka nawa na dala 20, kamar a ce aka taɓa maka, idan risk management ɗinka mai ƙarfi ne, sai ka ce idan aka taɓa maka $3 kana iya kai cutting loss. Idan kuma ka samu ribar $4 ko $5, kana iya kai taking profit. Kun gane? To wa'innan su ne logical things da ya kamata a ce ku sani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.